Ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso ya ƙaddamar da bankin raya ƙasashen uku ɗauke da jarin sefa biliyan 500 da nufin haɓaka tattalin arziki da ci gaban ƙasashen waɗanda dukkaninsu sojoji ke mulka. A ƙarshen makon da ya gabata ne ministocin kuɗi da na tattalin arzikin ƙasashen uku suka halara a birnin Bamako tare da sanya hannu kan yarjejeniyar ƙaddamar da bankin. Kan hakan muka nemi ji daga masana irin Mamman Sani Rufa'i, mai sharhi kan lamuran tattalin arzikin ƙasashen, wanda ke cewa.
To, sanarwa kafa wannan bankin ana ga wani sabon mataki ne na aiwatar da alƙawuran da suka yi lokacin da suka kafa wannan haɗakar da ake ce ma IS. Kuma kun san ita IS kin ta tanadi wasu ƙa'idodi da za a kai gare su fuskar tsaro ta fuskar tattalin arziki. To, shi wannan bankin yana daga ciki. Zai nemi gasa da shi wancan ɗayan bankin wanda ƙasashen EMO, wato masu amfani da sefa na Afirka ta Yamma, suke yi da shi, yana nema zai iya gasa da shi. Daidai abin tambayar shine ya ne zai yi, tunda ko shi kanshi wancan bankin na Buwadi wani gami ya dogara da cibiyoyin ƙasashe na duniya na aiwatar da ayyukan shi. To, wannan shine babban kalubalen da kowa ke gani. Shin shi wannan bankin zai iya tattara kuɗin wajen aiwatar da manyan ayyuka wanda suka hudi, kamar ta fuskar harkar noma, ta fuskar ginin hanya, ta fuskar gine-gine? Kuma musamman abin da mutane suka yi jira su gani, shin zai zo aiwatar da sabon kuɗi, wato daina amfani da kuɗin sefa, wanda wannan shine babban mutane suke jira su gani a yanzu.
Kalaman wato Mamman Sani Rufa'i, mai sharhi kan lamarin tattalin arziki. Madugun 'yan bindigar Zamfara wato Bello Turji, a wani faifan bidiyo da ya fitar ya bayyana cewa tabbas ya sha ganawa da tsohon gwamnan jihar kuma ƙaramin ministan tsaron Najeriya Bello Matawalle don tattaunawar sulhu. To sai dai Turjin ya musanta zargin da ɗaya daga cikin makarraban Matawalle mai suna Musa Kamarawa ya yi a baya-bayan nan. Batun da masanin tsaro Dr. Yahuza Getso ke ganin cewa lura da girman wannan zargi ya zama wajibi gwamnati da kuma hukumomin tsaro su shigo don fayyace gaskiyar lamarin.
Bello Turji bai ɓoye ba, ya faɗa a lokuta mabambanta cewar shi ɗan ta'adda ne. Amma kamar yadda ta tabbata daga wani bidiyo da ya saki a Asabar kenan, ya tabbatar da cewar in akwai wanda ya fi tsana a duniya babu irin shi Minista Bello Matawalle. Ya kuma tabbatar da cewar shi wancan magana da Musa Kamarawa yake na disa, wannan disa an bayar da ita ne a ba su kyauta, amma Musa Kamarawa sayar musu yayi. Shi kuma kamar yadda shi Minista Bello Matawalle yake ta magana, ya ce duk wanda yake tuhumar shi da wani laifi ya je kotu. Na farko dai ɓangaren shari'a muna jira mu ga irin ƙoƙari da kuma kai komo da za su yi domin tabbatar da adalci. Na biyu, muna son mu dubi wani irin hukunci hukumomin tsaro masu bincike da menene za su fito wa al'umma da shi. Kuma shin menene ma alaƙar Bello Turji wacce ta sa shi Musa Kamarawa ɗan jihar Sokoto ya shiga tsakanin Bello Turji da shi gwamna Matawalle? Kuma wannan in ya tabbata waɗannan abubuwa da aka faɗa, to wannan fa ba magana ce tsakanin Bello Turji, Malam Murtala Asada da shi wato Bello Matawalle da Musa Kamarawa ba. A'a, wani mari ne ga tsarin tsaron Najeriya, domin taya aka yi aka mutu a ragaya.
Kalaman masanin tsaro Dr. Yahuza Getso. A jihar Kano ta arewacin Najeriya, mahukuntan filin jirgin saman Malam Aminu Kano sun tabbatar da tsirar da ilahirin mutane 11 fasinjan jirgin Flybird da ya yi hadari a jiya Lahadi lokacin da yake ƙoƙarin sauka a filin jirgin bayan tasowa daga Abuja, fadar gwamnatin ƙasar. Hamshakin attajirin Afirka Alhaji Aliko Dangote ya sake jaddada zargin cewa ana yi wa matatar mansa zagon ƙasa ta hanyoyi da dama, ciki har da ci gaba da shigo da tataccen mai daga waje zuwa ƙasar. Yayin wani taron manema labarai da ya gabatar jiya Lahadi a birnin Lagos, Dangote ya sanar da rage farashin mai kafin daga bisani ya fito fili ya zargi shugaban hukumar kula da harkokin mai da yin amfani da dukiyar ƙasa don ɗaukar nauyin karatun 'ya'yansa a ƙetare. Ga dai abin da yake cewa.
War ba mu yi tasiri abin da muke ba saboda man da ake ta an balo shi daga waje don a tabbatar ba mu sai da namu ba. Sun matsa cewa lalle sai sun kashe wannan ma'aikata tamu. To kaga ko ai ba zai iya zama cewa ka sa dala biliyan 20 wani ya zo ya ce zai kashe maka a business ɗinka ba. Dole ne ka yi ƙoƙarin da yake zaka ga cewa ka rayu.
Ka zargi wani da fataka da dukiyar al'umma wurin ɗaukar nauyin 'ya'yansa zuwa makaranta a ƙetare.
Wannan haka Abin da na faɗa shine shi jagoran wannan Nigerian Midstream, su masu regulator namu, ya kai 'ya'yansa makaranta ƙasar waje a Switzerland, kuma a shekara 6 da suka yi su huɗu.
Wani ƙarin bayani za ka yi mana?
Abin da ya biya shine dala miliyan 5. To kaga ko mutumin da ke ɗaukan albashi ai ba zai iya biyan wannan ba. Ko ni kaina da nake dan kasuwa ai ba zan yi wannan, saboda na san cewa akwai mutane a Kano ba sa iya biyan ₦100,000 ma.
Fassarar kalaman Dangote.